To jama'a, duk wannan wa'azi da duk wannan karatu da muka yi, shin su waye 'yan wuta? Su waye waɗanda irin wannan azabar ta tabbata a kansu? Walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin. Kafirai su ne lamba ɗaya cikin waɗanda wannan abu ya tafi tabbata a kansu, da su da munafukai, irin waɗanda suke nuna imani, suna nuna suna tare da muminai, suna nuna su musulmi ne, amma kuma a cikin zukatansu su ba musulmi na gaskiya ba ne. Suna nuna alamar suna da imani, amma kuma su ba masu imani ba ne. Waɗanda suke neman yaudarar Allah, suna yaudarar mutane da maganganunsu, yukhadi'una Allah wallazina amanu, amma kuma kawunansu suke yaudara ba Allah ba, wa ma yakhda'una illa anfusahum. Irin waɗannan su ne lamba ɗaya, su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki a kansu yake cewa wa'ada Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal kuffara nara jahannama khalidina fiha hiya hasbuhum wa la'anahumullah. Allah ya ce ya riga ya yi musu alkawari cewa sai sun shiga wuta, da munafikai maza da mata da kafirai gaba ɗayansu, kuma ita ce ta cancanta da su. Sannan kuma Allah ya ce annaru wa'adaha Allahu alladhina kafaru wa bi'sal masir. Qul a'unabbi'ukum qul afa unabbi'ukum bi sharrin min dhalikum annaru wa'adaha Allahu alladhina kafaru wa bi'sal masir. Abin da za mu cika da shi ya yan uwa shine duk wannan karatu da muka yi akwai manufa a cikinta. Manufarta ita ce mu cusa wa kanmu yadda ake tsoron Allah da yadda ake tsoron azabar Allah. Allah bai faɗi duk waɗannan akan wasa ba. Allah ya faɗi wannan ne saboda ya razanar da mu, kuma da gaske abin razanarwa ne, saboda ya tsoratar da mu, kuma lallai abin tsoro ne. Allah gaskiya ne kuma azabar Allah gaskiya ce. Mu ji tsoron Allah, mu kuma ji tsoron a ce wannan azabar da mu za a yi. Allah dai ya ce tabbas zai yi, amma wa wadawa dawa zai yi, Allah kaɗai shi ya sani. Ka ji tsoron tayu kana ciki. Kar ka yadda amani gurace-gurace cika maka zuciya, kana ji cewa kai banda kai, a wannan azaba ai ba wa'ancan za a yi. Ba haka ba ne. Allah ya ladabtar da mu akan mu riƙa roƙonsa kar ya ƙona mu. Cikin waɗanda suke wannan addu'a har da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine ma'anar rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Yana daga cikin addu'ar da annabi ya fi a duniya, in ji na Aisha. Shine yana roƙon Allah ya bashi mai kyau a duniya, ya bashi mai kyau a lahira, kuma ya tsare shi daga azabar wuta. Yana daga cikin abin da Allah ya ce mutanen kirki ibadur Rahman suna roƙon Allah, suna ce rabbana sirif anna azaba jahannam. Haƙiƙa azabar jahannama tana iya kama mutum. Ka ji tsoro kuma ka riƙa ji kamar ta yiwu fa kai ma za ta kama ka. To sai ya sa kanka, sai ya sa ka ka yi taka tsantsan, sai ya sa kuma ka yi iya ƙoƙarin ka wajen guje mata. Shi ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya ce muminai za su dinga ce rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita. Ya Allah, duk wanda ka shigar da shi wuta ka tozarta shi, ka wulaƙanta shi. Ya Allah, kar ka tozarta mu, kar ka wulaƙanta mu. Dole yana daga cikin ladabi da Alkur'ani ke koya mana. Kar ka yadda da ɗai ka riƙa ji cewa wannan azabar ana magana akan wasu ne ban da mu a ciki. A'a, inda ban da mu a ciki da Allah ba zai gaya mana ba. Shi yasa idan Allah ya gaya mana sai ka ji ya bi da cewa mu ji tsoronsa, mu ji tsoron azabarsa. Magabatanmu na ƙwarai abin da suke yi kenan. Abubakar radiyallahu anhu ya fi kowa daraja bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan al'umma, amma yana jin tsoron wannan azaba ta Allah. Bai kuma ji a ransa cewa wai shi tun da shi ne Abubakar, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fa ya ce masa kai dan aljanna ne, kuma ya san manzan Allah gaske yake yi, amma wallahi bai sakankance akan wa anna azabi huwa al-azabul alim. Kullum yana jin tsoro, tsananin tsoronsa yasa in ya tuna da azabar Allah sai riƙa riƙe harshensa, Yana cewa hadha alladhi awrada lil mawarid, wannan shine abin da ya cuce ni, harshen nan, harshen nan ya zan yi da shi. Wa kana yabki kathiran, yana yawan kuka, yana cewa uku jama'a ku yi kuka, fa in lam tabku fa tabaku, idan ba kuka bai zo ba ku yi kamar yadda mai kuka yake yi. Amma wannan ba abun wasa ba ne, abun kuka ne. Ka nemo kukan, idan ba kukan bai zo ba ka yi kamar irin yadda mai kuka yake yi, amma kar ka yi irin yadda mai wasa da dariya yake yi. Idan ana magana akan azaba, shi ne wanda zaka je yana cewa wadittu anni sha'ratun, wadittu anni sha'ratun fi jambi rajulin mu'min, fi jambi abdin mu'min. Shi ni saboda tsananin tsoron azaba ma, ina ma ni da ba ɗan adam ba ne a ce ba na cikin wannan, ina ma da ni gashi ne kaɗai a jikin wani mumini an gama da ni, amma ni da a ce ba ma ɗan adam ba ne saboda tsananin tsoron wannan azaba. Umar ɗan Khattab, waɗanda suka san Allah hakikaninsa kenan suke jin tsoronsa, sun san azabarsa ba abun wasa ba ne. Har ya zama an gano cewa akwai layi biyu a kumatunsa saboda tsabar yawan kuka idan yana sallah yana karanta ayoyin azaba. Yawan kukan ya sa hawaye ya saba da kumatunsa har ya yi masa zane. Da haka suka san shi. An saba idan ana karanta Qur'ani aka karanta irin waɗannan ayoyi na azaba sai ya kwanta rashin lafiya, ya yi zazzaɓi a gida, sai an riƙa zuwa ana gaishe shi. Akwai ranar da shi da kansa yana karanta Alƙur'ani suratul Tur, da ya zo inna azaba rabbika lawaqi, lallai azabar Ubangijinka tabbas sai an yi ta. Babbaka washtadda buka'uhu hatta marida, yayi kuka, yayi kuka, kukan yayi tsanani har sai da yasa ya faɗi rashin lafiya, aka riƙa zuwa ana gaida shi. Ba sauro da ya cije shi ba, ba bacteria ce ta kama shi ba, ba wani abu ba ne ya same shi. Tsananin tsoron Allah ne kawai, saboda tsoron azaba ya tabbatar azabar Allah gaskiya ce. Shi ne lokacin da aka soke shi yana kusa da zai yi shahada, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa alamar cewa zai yi shahada fa, kuma in ya mutu mutuwarsa shahada ce kuma Allah ya karɓa. Amma saboda tsoron azaba yana cewa law anna li tala al ardi dhahaban laftadaitu bihi min azabillahi qabla an ara. Yace wallahi da a ce na mallaki abin da ya kai yawan faɗin ƙasa gaba ɗaya na zinari, wallahi da na ba da shi saboda kar Allah ya mun azaba, in samu ni in tsira daga azaba kafin in je in ga Allah. Wanda yana cikin Sahih Bukhari. Shi yasa Ibnul Jauzi bayan ya kawo wannan hadisi yake cewa wa ajaban min khawfi Umar ma'a kamalihi. Ka dubi abun mamaki irin tsananin Umar, tsananin tsoron da Umar yake da shi wa azabar Allah duk da cikansa, wa amdaka ma'a nuqsanika, kai kuma abun mamaki ne yadda kai kuma kake ɗauka kawai aljanna bagas ne. Kai waye in aka kwatanta ka da Umar? Umar yana kuka, kai kuma kana dariya. Umar yana tsoro, kai kuma kana ji ba matsala. Usman Ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, duk haka suke. Mun karanta da ku hadisin Usman dan Affan lokacin da ya je makabarta, an ga yadda yake yawan kuka idan an zo binne mutum. Aka ce me kake tsoro ne? Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kuka, yayi kuka har gemun sa ya jike idan aka je makabarta. Ce ina tuna azabar Allah ne, ni ma ran da za a kwantar da ni a wannan wurin a ce yanzu ina jiran azaba da ni ko ba ni ban sani ba, amma Allah ya sani. Waɗannan da duk aka binne su a nan Allah ya san me suke ciki, mu yanzu ba mu sani ba. Ga ana yin wannan kuma in tabbatar haddani za a yi, za a kwantar da ni, kuma ku ce ba zan yi kuka ba.